Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun tashi da mutuwa wadda ta jijjiga mutanenmu, ko kuma musamman duk wani musulmi ya kamata a ce ya mayar da hankali ya tabbatar da mutuwan nan gaskiya ce, kuma mutuwan nan guda ɗaya ce. Dalili, akwai abubuwa da suka faru wanda mu kanmu sun girgiza mu. Kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya ji ƙan wannan bawan Allah, abokin aikinmu wanda muka taso tare muke gabatar da ayyuka iri-iri da nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa da kuma tura saƙonni iri-iri a cikin bidiyoyin nishaɗinmu. Allah ya ji ƙansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa idan tamu ta zo mu huta mu cika da imani. Wannan abu ba wai iya Arewa Comedian ya shafa ba, dukkanin waɗanda suke harkar media ya shafe su, saboda mutum ne shi wanda yakan yi mu'amala da kowa cikin yarda da kuma kwanciyar hankali, ba tare da irin yadda za ka ga wasu abokanan aikinku suna nuna muku ba ko kuma wasu abubuwa ire-iren haka. To wannan ya sanya gaba ɗaya ya kamata a ce dukkaninmu mu tattaru guri guda kuma mu dunƙule mu rinƙa aika wasu saƙonni waɗanda ko da babu mu, insha Allahu za a yi alfahari da wannan abu, musamman irin bidiyoyin da ake sanyawa a shafuka da kuma irin bidiyoyin da muke yi na yau da gobe. Sannan kuma nakan yi bidiyo domin tura saƙonni iri-iri, wasu sukan fassara shi da wani abu, wasu kuma sukan fassara shi akan cewa faɗakarwa ne. To muna ba da shawara kuma da faɗar cewa Allah Ubangiji mu ma ya yafe mana kurakuranmu kuma ya sa mu dawo kan gaskiya sosai domin mu ci gaba da haska al'umma abubuwan da ya shafi addini da kuma abubuwan da ya shafi wayarwa da mutane kai, musamman irin bidiyoyi waɗanda za su ɗauki. Akwai bidiyoyi masu ɗauke da saƙonni iri-iri, akwai bidiyoyi kuma masu koya wasu al'adu iri-iri, akwai kuma bidiyoyi masu